أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan majalisi kamar da muka saba. Kullum fatanmu shine Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu akan dukkan abin da muke faɗi. ‘Yan uwa, mun ɗan ɗauki lokaci mai tsayi ba tare da mun ce komai ba, mun ɗauki lokaci mai tsayi ba tare da mun ba da wani darasi ba. Sai a daidai wannan lokacin na ga akwai buƙatar mu ɗan yi magana a gurguje akan wannan darasi saboda mahimmancinsa. ‘Yan uwa, idan muka lura, shagulgula sun yi yawa, ɗawainiya sun ƙaru, babu hutu, mutane kullum suna cikin aiki ba dare ba rana don a samo abin da za a ci a gida. To wannan rashin hutu da yawan shagulgula ya sa ba kowa yake iya natsuwa ya fahimci wasu abubuwa yadda suke faruwa a wannan zamani ba. Ba kowa yake iya natsuwa ya hankalci wasu abubuwa yadda suke faruwa a yanzu ba. Wannan ya sa na ga akwai buƙatan a ce mun ɗan yi tsokaci a kan shi wannan darasi saboda mutane daga cikinmu hankalinmu ya dawo jikinmu. Yawanci sabbin aure, iyaye kenan wanda ba su jima da yin aure ba, yara sun fara tasowa ba su kai a kai su makaranta ba, su kuma iyaye suna fita aiki ko kuma suna fita makaranti. Wannan ya sa dole akwai buƙatan neman gun da za a dinga kai yara suna zama har izuwa lokacin da iyaye za su dawo daga makarantun da suka je ko daga wajen aikin da suka je, musamman iyaye mata. To wannan ya sa wasu sukan kai yaransu maƙwabta, wasu sukan kai su gidan 'yan uwa in dai akwai 'yan uwa kusa. Amma da yawa daga cikin iyayenmu na wannan zamani sukan kai yaransu ne irin nanny homes ko baby care homes ko irin nursery schools da ake buɗewa a cikin gidaje. Kaga an ƙawata gida, an yi ado, an yi kwalliya, an kawo abubuwan wasannin yara wanda zai jawo hankalinsu. Sai kaga suna karɓan yara suna kula da su har izuwa lokacin da iyayensu za su dawo daga wajen aiki su zo su karɓe su da yamma. To akan wannan nake son ɗan ja hankalinmu. Yana da kyau mu dinga wato karantan yara. Shi yaro, na farko yaro ba a san shi da ƙarya ba. Na biyu kuma yaro ba a san shi da ɓoye abu ba. Yaro ba shi da ƙarya kuma ba a san shi da ɓoye abu ba. Saboda haka duk wanda yake so ya fahimci yaronsa zai gane. To ba a ma da lokacin karantan yaran ne balle ma a gane yaya, me yake faruwa. Shin wannan gun da ake kai wa'yannan yara suna jin daɗin wajen ko ba su jin daɗi? Wa'yannan gidajen da ake kula da yaran suna ƙoƙari matuƙa, wanda a rashin su a baya an ji jiki sosai, an sha wahala. Amma yanzu kasancewa an samu irin waɗannan wajaje, mutane sun ɗan samu sauƙi. To sai kuma akwai miyagu a cikinsu, akwai mutanen banza a cikinsu wanda suke fakewa da aiki a irin waɗannan gidaje suna cutar da yaran mutane. To irin waɗannan kuma ba gane su ake yi ba, ba ka zama da waɗannan yara har zuwa lokacin da za ka dawo daga wajen aiki. Su yaran su kaɗai suka san me yake faruwa a waɗannan gidaje. Saboda haka in kana son ka fahimci yaronka, shin gun da ake kai shi nan yana jin daɗin wajen ko baya ji, sai ka natsu ka karanci yaronka. Cikin yaran da ake kai su waɗannan wajajen akwai yaran da ba su magana. Kaga ba hali ma ka tambaye shi ya faɗa maka. Akwai wanda kuma suke magana amma kuma ba a damu da a tambaye su me yake faruwa ba. Shi yaro in ana kai shi waje, wallahi yaro in yana jin daɗin waje za ka gane. In yaro baya jin daɗin waje za ka gane, in dai ka damu ka ganen kenan. Idan yaro yana wannan anguwa, sai aka ce akwai wani abokinsa a wani anguwa can waje mai nisa, amma wancan abokin yana da keken hawa. To wallahi duk nisan anguwan nan, yaron kullum ransa da zuciyansa tana can anguwan don ya je ya samu mai keke ya hau. Wato duk gunda aka ce ma yaro yana jin daɗi, to yaro Allah Allah yake je wannan wajen. Gunda kuma aka ce ma yaro baya jin daɗi, baya ƙaunan zuwa wannan waje. Da wannan za mu iya gane shin yaran suna jin daɗin gunda ake kai su ko ba su jin daɗi. Kaɗan daga cikin abin da yake faruwa waɗannan gidaje, miyagunsu shine akwai waɗanda baƙin cikin irin aikin da suke yi, huce shi suke akan waɗannan yaran da suke kula da su. Wani aikin dama ba samu ya yi ba, sai ya zo ya fake ko kuma ta zo ta fake Da kula da yara. Tunda waɗanda suke buɗe wajen ba su suke kula da yaran ba, su ma sukan ɗebo wasu ne suna musu wannan aiki, daga ƙarshe kuma su dinga biyan su. To su waɗannan wanda ake ɗebo su zo su yi aiki, wato kula da yara, nannies da sauransu, akwai waɗanda ba son aiki suke yin ba, ba son aikin suke yi ba. Sai ya zamanto duk wani baƙin cikinsu suna sauƙewa ne akan waɗannan yaran da aka ba su kula. Shi yasa da aka ga wasu yadda suke dukan yara, wallahi ko iyayensu ba su masu wannan duka. Ga bidiyo kuna gani, 'yan uwa, yadda yake ta yaɗuwa. Ka ga irin waɗannan yadda suke marin yaro, yaro ƙarami wanda bai kai ma a dake shi ba. Ka ga yadda suke wanka masa mari saboda ya yi wani kuskure, wanda wannan kuskuren bai ma kamata a ce an daki yaro a kai ba, ko tsawa bai kamata a ce an masa a kai ba. Amma ka ga sun wanke yaro da mari saboda wai ya yi fitsari a wani waje. Wanda da fitsarinsa da bayan gidansa da wankansa a sau da yawa waɗannan gidaje su suke yi. Da aka yi musu pampers, har abincin yaro da aka yi musu su bashi in yana jin yunwa. Amma ka ga yadda wasu suke walaƙanta yara, su musu duka, dukan wuce kima, wasu su dinga marin yara a fiska, wasu su dinga zane su da bulala, har dorina akwai masu zane yara da dorina, bulala manya, yaron da bai kai a dake shi ba, da ka ga suna dukansu. Saboda me? Suna huce wato baƙin cikinsu a kan waɗannan yara. Wani abincin da da a bashi, wallahi ba shi suke bashi a wajen ba. Da a dafa ma yaro abinci mai kyau, abinci mai lafiya a kai mishi, ko kuma a kai musu su bashi, ƙarshenta wani abincin daban da su bashi, ba wanda iyayen suka kawo a bashi ba. Wato akwai miyagu a cikin waɗannan mutane, akwai mutanen banza a cikinsu, wanda wallahi da a ce mutum ya san yadda suke mu'amala da yaronsa, da a ce mutum ya san yadda suke treating ɗin yaronsa a waɗannan gidaje, wallahi mutum ba zai kai yaronsa wannan waje ba. Amma ba mu san me yake faruwa ba. Saboda haka mu dinga karantan yara. Lokacin da muka je ɗauko shi da yamma, shin farin cikin da muka gani a fiskansa da safe, har yanzu akwai wannan farin cikin a fiskansa? Washe gari idan muka zo kai shi, irin nishaɗin da yara suke ji idan da aka kai su gun da suke jin daɗi, shin akwai wannan nishaɗi a tattare da waɗannan yara? Ya kamata mu dinga nazari akan irin waɗannan abubuwa. In dai yaro ka ga yana haba-haba a kai shi wannan waje, ya gwada cewa yana jin daɗin wajen kenan. Amma idan ka ga yaro kullum baya son ya je wannan waje, da zarar ma gari ya waye zuciyarsa bugawa take, saboda ya san gun da aka kai shi da a je azabtar da shi ne ba tare da kuma iyayensa sun sani ba. Ba mu nazari akan waɗannan abubuwa. Kuma akwai side effects. Da aka ga yaro yana yawan rashin lafiya, ba don komai ba sai saboda irin azaban da yake sha irin waɗannan wajaje. Ka ga yaro kullum yana cikin baƙin ciki, baya farin ciki, yaron da da aka san shi farin ciki gaba ɗaya ya lalace. Su iyayen kawai su damuwansu in yaron ya dawo shi kenan dafa masa abinci mai daɗi a bashi, a masa wasanni. A zuciyansu ba su san me yake faruwa ba, saboda ba su mu'amala da yaran a lokacin da suke waɗannan gidaje. Saboda haka yana da kyau mu dinga nazari, mu dinga karanta yaranmu, mu muka haife su, mun fi kowa sanin ɗabi'unsu. Akwai abin da ka gani ka san akwai abin da yake damun yaran nan. A dinga ƙoƙari ana fahimtar waɗannan yara, saboda mu san me yake faruwa a waɗannan gidajen da ake kai su. Wasu gidajen banda azaba da azabtar da yara babu abin da ake yi. Kuma ba laifin masu, wato asalin wanda suka buɗe wajen ba ne, laifin wanda suke aiki a wajen ne, akwai mutanen banza a cikinsu. Saboda haka mu dinga nazari akan irin waɗannan abubuwa. Wasu sukan kai yara gidan maƙwabta. Kawai maƙwabcina ne mutumin kirki, shi kenan na kai shi. Nan ma ba a san me yake faruwa ba. Kuma wata bata damu da in ta dawo, shin yaron nan yana jin daɗin gidan maƙwabtan nan ko baya ji ba, ba su sani ba. Duk gun da aka kai yaro, wallahi in yaro yana jin daɗi za ka gane, in yaro baya jin daɗi za ka gane. Shi kuma yaro lokacin da yake ƙarami ba a son a takura shi, musamman akan abun da ya shafi baƙin ciki, ko a takura shi akan abun da ya shafi tozarci, sai zamanto yaro ya lalace, yaro ka ga ya girma rayuwarsa ta lalace, saboda tun yana ƙarami an ɗaura shi akan wata tafarki ko wani tafarki mara kyau. Wato mutane, ina so mu yi nazari akan wannan. Ka dinga karantan yaranka lokacin da suka je irin wannan waje suka dawo, ko lokacin da ka je ka ɗauko su, ka dinga ƙoƙarin karanta su. Shin akwai alamun farin ciki, nishaɗi a wannan wajen da ake kai su ko babu? Kuma in dai akwai wani hanyar da za a gane me yake faruwa, shi yasa wasu wajajen suke sa CCTV camera don a dinga ganin yadda su waɗannan mata suke mu'amala da yaran. Amma ba ko ina za a samu irin wannan waje ba. Wani da zaran ka kai yaron ka juya baya, shi kenan rayuwarsa ta juya upside down, sama na kallon ƙasa, ƙasa na kallon sama, har zuwa lokacin da kuma za ka dawo kafin ya warware. Saboda haka mu dinga karanta yaranmu, mu dinga ƙoƙarin fahimtar rayuwarsu ya take.
Da wannan gun da ake kai su kafin mu dawo daga wajen aiki. Muna fata Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.